Na ji an ce ya halatta a yi wa yara ƙanana aure, kamar yadda aka ce Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana yar shekaru kaɗan aka yi mata aure. To shi ma namijin da za a ɗaura tsakanin matar da namijin, shi ma yana yaro, ita ma tana yarinya, shin ya halatta su taso a matsayin miji da mata har su girma? In kuma za a rabu an ga wata illa, iyayen ne za su yi saki ko kuma a yaron ne zai?
Shi aure ana yin sa tun ma yara suna ƙanana, ba su ma isa auren ba, ana iya musu aure.
To.
Shi aure baya da shekarun ɗaurawa.
Haka.
Babu wani a musulunci wanda ya ce ga shekarun da za a ɗaura aure.
Haka.
Za a iya yin aure da wuri, za a iya jinkirta shi. Wanda ya da wuri ba za a zarge shi ba, wanda ya jinkirta ba za a cuce, ba za a zarge shi ba.
A ce ya yi da wuri.
Maslaha ce take sa a yi aure da wuri, maslaha ce take sa a jinkirta shi.
Haka. Haka.
Idan akwai maslaha da za ta sa a yi da wuri a yi, kuma ba a saba wa kowa ba, a karya dokar kowa ba. Idan kuma akwai maslaha da za ta sa a jinkirta, sai a jinkirta.
Haka.
Saboda haka nassi bai zo ya yanke shekarun da cewa kada a yi aure sai an kai shekaru kaza ba, ko kada a yi aure an haura shekaru kaza. Duk abu ne na maslaha da dacewa da abin da ake son a yi.
Haka.
Da haka za mu ga ai malamai fuqaha sun yi bayani a cikin babin aure cewa idan aka aurar da yaro, to kuma har ka saki ba a hannunsa take ba, a hannun waliyinsa take.
To.
Da saki da maslahayya da fitatta da cinta da shanta da suturarta da maganinta da abincinta da sakinta da maido da ita duka yana tunda shi ba za a bar masa ya waɗannan abubuwan ba, tunda bai riga ya mallaki hankalinsa, alƙalami ya hau kansa ba, to duk waɗannan waliyansa ne za su dinga kula masa da wannan mata.
Haka.
Kuma akwai mutane da yawa al'adarsu ta nuna cewa sukan yi aure da wuri, da sarakuna sukan yi wannan. Wasu saboda tsoron kada a je a lalata musu 'ya'ya, saboda shahararrun mutane ne su, fitattu ne, nan da nan da an yi musu abu zai shahara. Wasu kuma saboda a saba wa yara tun suna ƙanana, ba su ma shiga wata mummuna hanya ba, balle a ce daga baya suka tuba suka daina. Sun ma taso da aurensu, sun taso cikin rufin asirinsu, suka cikin darajarsu, ba za ma su san wata mummunan al'ada ba tun da dama sun riga sun yi aure.
Haka.
To dalilai da yawa yakan sa a yi hakan. Saboda haka ta ɓangaren shari'a dai ya halatta a samu bambancin shekaru tsakanin ma'aurata.
Haka.
Kenan mai shekaru kaɗan zai iya auren mai shekaru kaɗan, ko shekarunsu ɗaya, ko kuma wani ya girma wani.
Haka.
Suna ƙanana a musu aure, kamar suna yan shekara 10 10 a musu aure, ko 12 ko 13 ko 15, duk za a iya yi. Sannan za a iya yin kuma aure da mai shekaru su yi aure, mai shekara 70 ya auri mai 80, ko mai 80 ya auri mai 100, shi ma nan babu wata matsala a ciki. Ko kuma a samu bambancin shekaru, namijin ya zama ya fi macen shekaru, ko macen ta tafi namijin shekaru.
Ko matar.
Duk waɗannan akwai ƙasashen da ma haka suke yi, sai tsoho ya auri yarinya, yarinya kuma ta auri tsoho, saboda kowa sai ya tashi kowa.
To. Shi ne fa.
Sai kaga tsoho ya kamo hannun yarinya, ya kaga yarinya kuma yaro kuma ya kamo hannun tsohuwa, sai kowa ya waita shi kowa.
Shi ne fa. To fa.
To waɗannan ku duk dai al'adu ne, amma a musulunci duk bai yi la'akari da waɗannan abubuwan ya ba su wani dokoki masu zafi ba a kai. Kowa zai duba maslaharsa ne. Shin akwai wata maslaha ka auri yarinya mai ƙananan shekaru? Shin akwai wata maslaha namiji ya auri mace mai shekaru da yawa? Shin kamar yanzu auren Nana Aisha da auren Nana Khadija. Nana Khadija tana da shekaru, Nana Aisha tana da ƙarancin shekaru, kuma duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su, kuma kowace akwai maslaha da hikima da ta sa ya aure ta a wannan matsayin.
Haka.
To kaga wannan duka yana komawa zuwa ga abin da shi mutum ya gamsu da shi da kuma dalilin da ya sa ya haka. Shi yasa Sheikh Usaimin yake cewa wane ne kamar Abubakar, waye kamar manzon Allah, wace ce kamar Aisha?
Wane ne mutum? Wane mutum?
Saboda haka in ka ce zaka kwatanta abin da Sayyidina Abubakar yayi da manzon Allah da Nana Aisha, to sai a tambaye ka, kana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam? An ka auri yarinya mai ƙananan shekaru, zaka kula da mutuncinta da darajarta da wasanta da yanayin ƙuruciyarta da haƙuri da ita, duk zaka iya koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Da kuma haƙuri da ita.
Sannan ke kuma kamar Aisha ce da za aka baki tarbiyya, kika fito daga gida mai daraja da kika san irin zaman da zaki. Kai kuma sirikin kamar Abubakar ne da ba kuɗi ne ya ɗauke ka ko kwaɗayi ne ko ma kamar siyar da yarinya kai, saboda mutum yana da arziki ba wai mutunci ko daraja ko kima sa ka bayar ba.
Allah.
Da haka ya ce dole a duba a ga shin mijin yana koyi da manzo Allah, dan an bashi karama yarinya zai mutunta ta, ko wanda zai batta da ciki da 'ya'ya kuma ya zo yana wulaƙanta ta ya kore ta.
Allahu akbar. Allah.
Ko kuma shi kuma sirikin irin sai na Abubakar ne da ba kwaɗayi ne yasa ya hakan ba, ita kuma yarinyar kama Aisha ce da aka mata tarbiyyar gidan zaman manya.
Haka.
Ce to duk waɗannan la'akari sai an yi la'akari da su.
Allahu akbar. Allah ya samu dace.